Umar, mukaddashin darakta na Vision FM, wato Bello Zari, a wakilin chairman na Bodinga Local Government, a chairman na B Plus wanda shi sanadiyar shi muke a nan yau, a ambassador a Congo, shi kuma Lafiya Tech, da sauran jama'a, assalamu alaikum. Da farko muna godiya ga wannan ƙungiyar ta B Plus saboda irin gagarumin ƙoƙarin da ta yi. A gaskiya abubuwa gwamnati ba ta iya yi ita kaɗai. To saboda haka B Plus ya ga ta dace su zo wannan garin na Zangalawa da garuruwansu na mai, saboda mi? Saboda wannan dambun allance shi ya latsam. Saboda haka muna godiya ga shi wannan chairman da jama'a shi, sannan da kuma Lafiya Sak da su ma suke ɗawainiya a wannan wurin. Abin da za mu jawabi shine akan kiwon lafiya, shine tsaftace muhalli. Alhamdulillah, dukkan musulmi muke, mun san cewa tsaftar muhalli tana cikin addinin musulunci. A rashin tsafta tana kawo cututtuka da yawa, tana kawo makabta, tana kawo zawayi da gudawa da amai da sauransu. To saboda haka muna son mu ɗan yi jawabi game da tsaftace muhalli. A jama'a mutanen Zangala da sauran jama'a da ke wurin nan, a tsaftace muhalli abu ne mai amfani kowa da kowa, wanda yake ana son a tsaftace muhalli, a mu zanka shara gidajenmu, sannan mu zanka yin yauce a kowane lokaci. Rashin yin yauce, kamar da muka ce, ba mu so ana kashi a waje. Kashi a waje yana kawo illa, saboda nan kuda za su ɗauki wannan ciwo ɗin na kashi su kai ga abincin mutum, mutum ya kwashi rumace ya kama zawo. To saboda haka muke magana cewa don Allah a zanka gina salga, saboda kuma a rufe ta da marfi, saboda mutanenmu su samu ingantaccen lafiya. Ana son mutane su zanka tsaftace muhalli ta shara. Muna da dabbobi, kada ya zanga ɗakin ki ga dabban ki sannan babu magewayi, bayan gida shi ake kashi. Lokacin da aka yi damana, ruwa sun ka kai ga waɗannan gulabe, cikin ka ɗaukar jarkokin mu muna tsumbawa, jarka na kokokol kokokol, ashe kolallan tutu ne. Mu koma dawa gida mu sha waɗannan ruwa ɗin. Saboda haka mutane su kiyaye da wannan abubuwa ɗin. Na ɗaya, sa hannu a wanke huska ya ishe mu a kawar da ciwon nan wanda ake ce ma ciwon idon gira. Idan muka wanke huskar mu ko yaushe, za mu ga cewa mun yi tsafta. Amma sai ga an bar yaro da dauɗa da kwantso da miyan bakku ta zazahen jiya da na yau da yan majina ta kwantso da kuda sun yayyabe shi. Can da sadda muna yara ana cewa dauɗa ƙarin ƙarfi, don kai wanda ka sani sai wanda bai sani ba ka wanka. Yanzu an gane dauɗa ƙarin ciwo ce, ba ƙarin ƙarfi ba ce. Saboda haka jama'a, to Allah mu kula. Alhamdulillah, a ƙungiyar Lafiya Sak a ƙarƙashin jagorancin ambasada.